Khairan.
Amin.
Karamakallahu, tambaya ta biyu. Bari mu ɗauki misalin ayar nan ta Suratul Hashri. Wa atakumur rasulu fakhuduhu.
Wa ma nahakum anhu.
Wa ma nahakum anhu fantahu. To a cikin mu yanzu haka akwai waɗanda inda wani malami nasu na khamsu salawat ma, ko da dai irin malamai ustazai masu ba da gudunmawa a mataki na ɗalibai haka, da zai zauna kan kujera ya ce ga hadisi kaza na yi bincike na gano ya inganta, ba sai su Bukhari ko Muslim ba. Ya zauna kan kujera ya ce na gano wannan hadisi ya inganta.
Ya inganta hadisi.
Ya inganta hadisin. To shi kanshi zai riƙa jin lallai dole ne kawai manzon sallama ya faɗa. In kuma na aiki ne lallai ya aikata kawai. Wasu sai su rantse, kusan galibi suna rantsewa ya inganta. Sannan su ma masu sauraren shi in sun ji haka za su rantse cewa lallai ya inganta. Saboda haka wannan ne ya sa da za a zo a ce ga mazhab misali ta Malikiya, a ce Malik ya ce ko a mazhab ɗin an ce, sai ya ga shi da ya yi research ɗin nan ya gano ya inganta nan, to zai rantse da Allah wannan hadisi na Sallama ya faɗa ya ko ya aikata. Saboda haka wannan fatawar da aka faɗa aka ce ita ce a mazhabar Malik, zai ga shi in ya bi ta to ya halaka ne, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Akramakallahu, mutum mai irin wannan shubha me za a faɗa mai wanda kila ya taimaka?
To abin da yake kawo irin wannan shubha, rashin fahimtar addini. Domin shi bayan an saukar da Qur'ani ɗin ma aka ce wayansu su fita domin wani abu, liyatafaqahu fi din wal yunziru qaumahum. Tafaqahu, fiqh. Akwai hadith a cikin Jami'ul Ilm na Ibn Abdul Barr. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam a Madina ga Ansar, sai ya duba sama sai ya ce hanal awan an yurfa ilm, lokacin ɗauke ilimi ya zo. Sai wani mutum daga Ansar, Labid, ya ce ma Annabi, a za a ɗauke ilimi alhali gashi mun koyi Qur'ani, mun koya ma iyalanmu mata da yara. Kenan kaga wannan hadisi ya nuna ƙarshen rayuwa Annabi ne. Sai Annabi ya ce ma mutumin nan, da nake tsammanin kana cikin masu fahimta, mafi masu fahimtar mutanen Madina. Da na tsammani kafin kai maganan nan, min afqah ahli Madina, na ɗauka kana cikin mutanen da ke da fahimta a Madina. Ma'ana kenan bayan da ya magana sai ne
Sai ya nuna cewa ba fiƙihu.
Ba fiƙihu. Me fiƙihu? Annabi ya ce ba ka ganin Yahudu da Nasara an ba su littafi Taura da Injil, bimastahfizu min kitabillah, Allah ya ba su ga littafi a hannunsu suka bace. Taura ga Injil a hannunsu suka bace. To haka mu ma al'umma ga tun ana karanta Qur'anin nan kuma za a zo a bace. Me matsalan duka shine fahimtar shi, fahimtar risala, fahimta. Ko a ba da fahimta a ɗauke khashiya, a ɗauke tsoron Allah. Mutum duniya ta fi mishi akan gaskiya. Ma'ana shi addini nan fahimta ne, fahimta ne, fahimta. Rubba muballigh aw amin sami'in. Rubba hamil fiqhin laysa bi faqih. Fahimta, fahimta. Ba wai a haddace ba ayoyin, a'a, me aka fahimta a cikin wannan fahimtar? To alatu na fahimta, alatu fahimtan nassi, Na Kur'anin kanshi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna buƙatan waɗansu sharuɗai da wani zamani ma ya zo ya shafe sharuɗan. Zamani ya zo ya shafe su, larura ta zo, dole a yi da abin da ake samu. Lalura ta zo, dole a riƙe abin da ake samu. Bari ba ku misali. Fatihan nan dai ba a taɓa ganin manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yi sallah bai karanta Fatiha ba. Ya karanta ta Madina. To sai ga riwaya sun zo muna maliki yawmiddin da maliki yawmiddin. Ko babu?
Akwai.
Kana ji ne manzo Allah alaihi salatu wasalam shine wata ne ya ce maliki, wata rana ya ce maliki?
A ulumul Qur'an na taɓa gani ana cewa kamar ina jin Manahilul Irfan ne, wai an samo su ne, wai manzo sallama lokacin in yana jan su sallah shine sai wata rana sai ya karanta da wannan.
A'a, ƙarya ke yi. Yana neman mafita ne.
Na'am.
Ni abin da nake so in gaya muku, maliki yawmiddin Qur'ani ne.
Na'am.
Maliki yawmiddin Qur'ani ne. Amma duk da haka asali ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da shi. Me yasa ya zama Qur'ani? Domin an ruwaito muna mutawatiran. Tunda an ruwaito mutawatir, mu yanzu a zamanin nan ba mu da sabil, ba mu da hanyar da za mu iya gane wane ne a cikinsu. Saboda haka duk wanda kai Qur'ani ne, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzila Qur'an ala sab'ati ahruf. An saukar da Qur'ani akan harufa guda bakwai. Kowane kai Qur'ani ne, dan me? Dan ta hanyar da me
ya taho.
Ya taho mutawatir. So wannan Qur'ani ne, wannan Qur'ani ne. Saboda haka in kana maliki yawmiddin, ci gaba da maliki yawmiddin. In kana maliki yawmiddin, ci gaba da maliki yawmiddin. Qur'ani ne. Dan hanya. To amma shin zamani ya zo ya rufe, ba za mu iya idraki ba. In wani yanzu ya ce shi abin da yake so ya yi, yana so ya tarjihi wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya kallafa ma kanshi abin da Allah bai kallafa mishi ba.
Okay.
To wani abun zamanin ya zo ya gushe shi. To haka hadisan manzon Allah, tafsirin su da inganta su, wani abu a zamani ya zo ya goge, ba za mu iya idraki ba. Kawai ba abin da za mu yi sai dai mu bi wanda ya tabbata a wurin magabata. Shine Ibn Salah ke faɗa. Tunda ya riga ya tabbata a wurin can, mu tsaya ya ishe mu. Sannan wani abu, kamar da Allah ke cewa a surat Abasa, kalla lamma yaqdi Ma amara.
ma amara.
Nan da za a turbuɗe ka a taso da kiran tashin kiyama, Allah zai ce kalla, wannan mutumin bai yi abin da aka ce yi ba. Ina nufin abin da ma aka ce mu yi din ba ka iya yi duka. Wanda abin da salaf din suka daddale suka aikata, mu din ma ba ma iya yin duka. Yaushe kuma kake neman binciken wai sai ka zo ka karo mana wani? Wancan ma ba mu iya ba, kuma yaushe za mu ƙara wani? Kun fahimta? Shi yasa aka ce a tsaya a mazhabobi guda huɗu wanda suka inganta. Abu Hanifa, tunda yana da cikin tabi'ai ko tabi tabi'in ala ikhtilaf, inda suka yi kubassu. Shafi'i kubassu, Ahmad kubassu, Malik kubassu. Amma wanda ba su ba, su suna da matsaloli, ba ɗalibai, sannan kuma babu ahaliya na fahimtar nassi ma. Ibn Hazm babban malamin hadis ne, babban malamin hadis. Duka hadisin shi musnad. Duk wani hadisi da Ibn Hazm ya zo da shi yana da sanadin shi zuwa Bukhari, Muslim da ya kawo ilimin zahiriya. Ake ce mishi mushkilan shi a tasrif fil ma'ani, bai iya fahimtar ma'anoni. Babban malami, amma malamai suka ce ba abin mazhabin shi da min bai fahimtar ma'anoni. Bari in ba ku misali.
Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗayan ku kada ya fitsari a cikin tafki, ruwa kwance, summa yaktasil minhu, sannan ya je ya ɗebo kuma ya wanka da shi ko ya alwala. La yabulanna ahadukum fil ma'i rakid thumma yaktasil minhu. To fuqaha dan su ga iyakan fahimtar 'yan zahiriya, sai su ce to wanda ya je da abokin shi tafki, shi ɗin ya yi fitsari a tafkin, shi abokin nan fa zai iya yin wanka da alwala da wannan ruwa, tunda ba shi ne ya yi fitsarin ba, kuma hadisin ya ce ɗayan ku kada ya yi abun nan, to zai iya yin alwala? Kun ga nan sarƙaƙiya ce kai da ko ba su da makawa, su suka ce eh, zai iya.
Don su tabbata zahiriyan.
Eh, dan in ya ce ba zai iya ba, to ai ina hujja? Abin da nake ƙoƙarin na muku, matsalar su tasrif fil ma'ani, saboda ka mazhab zahiriya akwai matsala. Malikiya sun duba Ahnaf, sun ce eh, suna da ikon su yi wannan maganan. Malikiya sun duba Shafiya, sun ce eh, suna da ikon su iya wannan maganan. Haka Hanabila, haka su ma Hanafiya, in ka ce Malikiya ta ce eh, suna da iko su ce wayannan mazahib al-arba an yadda da su, ko da yake akwai bambanci tsakanin su, amma kowane kai duk ɗaya ne. To amma yanzu ka ce a'a, kai ka kore su duka, kai da kanka ne za ka fahimci, ai lokacin fahimtar ne ya wuce. Domin wani abun baka iya idrakin ɗin shi, baka iya shi kenan, Allah ya kawo zamani ya goge.
Kamar a ce an gama kenan.
An gama, eh.
An gama aikin.
An gama aikin, kuma yanzu baka iya gane yadda yake. Abinda za ka iya ganewa shine abinda magabata suka tafi a kai, sai ku in ya zo muku wuri, don kada a kawo rigima, sai ku tsaya kan abin da ya zo muku. Domin kun ce ku dinga canjawa, to wani zai kawo wani ra'ayi, wani zai kawo wani ta'awili, kamar yadda ka karanta wa ukharu mutashabihat, fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilahu. Akwai mutashabihat cikin Qur'ani, wani sai kaga ya ɗauko su ya karkatar da mutane. Saboda haka yanzu mutum bai iya inganta hadith kuma ya ce zai aiki da shi domin nisan ingantawa. Na biyu, sannan fahimtar hadisai. Qur'ani fa ya ce a samu wanda za su fita su yi fikihu cikin sahabban da tabi'ai da tabi'i tabi'in, sun je sun yi fikihun fa, sun naƙalo mana shi, naƙalowa mutawatir ya zo muna. Wai duk da haka yau kana ji akwai wani mutum mai rai wanda zai iya musu, zai ci gyaran su? Ina ji an ɗauki abin da an ɗauki rai da faɗi. Babu. Shi yasa aka ce ku tsaya kan mazhab, a ciki ku yi abin da za ku iya, wanda ba za ku iya ba kuma ku wakkala abu zuwa ga Allah, insha Allah Allah zai cika muku. Amma mu buɗe littattafai muna ingantawa, muna soke maganar magabata, to zai ƙara buɗe muna babin fitina a ciki. Sannan kuma a cikin shi akwai la'anan na gaba. Kana nufi duk wannan hadisan su suka ruwaito shi ba san su ba? Kana nufi ba san su ba, ba san ma'anarsu ba? Ko kana nufi ba su da wani madogara da suka riƙe abin da suke yi? Wannan duk hanya kuskure ce. Allah ya taimake mu.